أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu yinin Ramadana na 20 yau na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 11 ko ga watan huɗu na shekarar miladiya 2023. Muna nan dai a Suratul Kahfi, za mu tashi da izinin Allah akan aya ta 60 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Na'am. To, a wannan mun shiga wato ƙissa ta uku. Dama mun ce wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi, an kasa ta gida huɗu. Akwai ɓangaren jarabawar Allah subhanahu wa ta'ala da yake wa bayinsa akan addini. Mun ji yadda aka jarrabi waɗancan matasa, fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Mun ji yadda Allah ya jarrabe su kuma suka ci jarabawa, alhamdulillah. Sai ɓangare na biyu, jarabawa akan dukiya, yadda dukiya take zamantowa mutum bala'i, ta zamanto masa musiba, ta zamanto masa dalilin ɓatarsa idan bai hattara ba. Mun yi wannan, mun ji yadda ta zamanto ma wannan musiba don shi bai ci jarabawa ba. Yanzu mun zo ɓangare na uku, kissa akan yadda Allah yake jarabtan bayinsa wajen neman ilimi. Neman ilimi shine muka shiga episode number 3 kenan, ɓangaren neman ilimi yadda ya kasance. Ina fata an gane ko? A Allah Maɗaukakin sarki a nan da ya tashi buga mana shi muhimmancin neman ilimin, sai ya kawo mana ma annabi ne guda.
Annabi ne ma guda. Kaga idan aka buga misali da babba mai daraja mai matsayi, shi ma kanshi bai fasa neman ilimi da ƙaro ilimi ba, to ina ga wanda bai kai shi ba, shi kuma waye yardan masa ya zauna cikin jahilci? Wannan yana da ilimin ne, yanzu ƙarowa ya je yi, kai kuma baka da shi, ka neman ma kaƙi, ballantana ma ana a yi zance wai ka ƙaro. To yanzu Allah ya buga mana misali ne da annabinsa, da annabinsa Musa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mai Allah ya ce masa? Wa qur rabbi zidni ilman. Annabi kullu yana roƙon Allah ya ƙara masa ilimi sama da wanda yake da shi. Allah ya ƙara masa. In kana da shi ka nemo ƙari, in baka da shi ka nemo. Duk ba a bar mutu a cikin zalunci ba. Baka da shi, eh, tafi ka nemo. Kana da shi ɗin, eh, je ka ƙaro, ka riƙa updating, kana updating ilimin ka. Wataƙila abin da ka sani shekara 5 da suka wuce, yanzu fa an yi updating ɗin abubuwa, dole sai da research. Allah ubangi ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin sarki game da wannan, a Annabi Musa alaihi salam yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Saboda tsaban wa'azi da kalmominsa da yadda yake wa'azin, sai ya burge wani cikin masu sauraro. Sai ya zo ya same shi, kai, aka na makallahu, irin wannan wa'azin da ake zubawa da ayoyin nan da ake ja da yadda ake warware abubuwa dalla-dalla, kai, akwai wanda ya kai ka ilimi kuwa? Bayan kai akwai wani mai ilimi irin ka kuwa? Ya ce babu kawai, babu. Na fata an gane ko? To bai ce Allahu ba a'alam, shi bai sani ba, bai rifarin cewa Allah ya fi shi ba. To shi ne wannan kuskuren da ya yi, bai rifarin cewa akwai wanda ya fi shi ilimi, shine Allah, wa fauka kulli dhi ilmin alim. To sai Allah sai ya nuna masa kaman bai kyauta ba, ya yi sukul da baka a nan, kamar ya yi alfahari gaskiya. To shine Allah yake so ya nuna masa darasi. Baka yi rifarin ɗi zuwa gani ba Allah ma, to zan nuna maka cikin bayina ma a nan a doron ƙasan ma akwai wanda ya fi ka, akwai wanda ya fi ka. Ai idan aka tambaye ka abu, ya kamata ka ce Allahu a'lam in baka sani ba, amma ka ɗan yi alfahari ka nuna babu ma kawai. Akwai wanda ya kai ka sani kuwa? Ka ce babu. Kaga kamar ka haɗa da har da Allah kenan, har da Allah. Mutum zai furta abu ba da niyya ba, zai furta abu ba da ganganci ba. To Allah yana so ya mai gyara. Daga yau in an tambaye ka ce akwai su da yawa, Allah ya fi ni sanin su, sai ya zamanto maka darasi. To shine Allah ya masa wahayi, ya zarge shi, ya nuna bai kyauta ba yanda ya yanke wannan hukuncin. Amma Allah ya ce ya shirya wata tafiya, ya je gu kaza da kaza da kaza inda kogi suka haɗu haka. Wannan kogin ya fito nan, wannan ya fito nan, suka haɗu sai suka gangara. Ya je wannan meeting point ɗin inda suka haɗu ɗin, akwai wani bawa na a wajen, je ka wajen shi ka nemi ilimi, zai koya maka abin da baka sani ba. To yanzu Annabi Musa ya shirya wa tafiyan kenan, ya ɗauki guzuri, ya yi komai. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki anan ya faɗa a bakin ta harcin Annabi a Musa ɗin alaihi salam, ya ce wa idh qala Musa, tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kissar Annabi Musa yayin da ya ce wa lifatahu, yaronsa, yaron aikinsa mai masa hidima, bayan ya shirya ya yi komai ya zamanto ready zai yi wannan tafiyar da Allah ya umurce shi na neman ilimi. Sai ya ce wannan yaron khadibin nasa, ana wannan matashin ana kiransu Yusha ibn Nun, Yusha ibn Nun, Yusha ɗan Nun. A lokacin yana khadimin Annabi Musa kafin can daga baya kuma aka bashi annabci. A lokacin yana yaro matashi khadimi, yaron aikin Annabi Musa. Sai ya ce masa to la abrahu, yau ba inda zan tsaya, ba zan taɓa wasa ba, zan yi ta fafatawa Ba zan gushe ba kuma, babu ja da baya, hatta abluga majma'al bahraini, sai na riski wannan wajen da Allah ya ce unje. Babu ja da baya, yanzu na shirya, I am ready, no compromise, babu ja da baya, sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. In ji ni fa kenan, wannan ɓangaren kenan. Ina fata an gane ko? Wato kana nuna cewa in ka sa abu a gaba babu ja da baya, sai ka me? Sai ka cin masa. To ya ce na shirya yau ban da komai a gabana, sai na nemi wannan wajen Majma'ul Baharaini, sai na ga abin da zai hana ni zuwa. Ina fata an gane ko? Hatta abluga majma'al baharaini aw amdiya hukuban, ko da zai kama in yi tafiya na shekaru ne ma, na zamanuka, na shirya ma wannan tafiyar. Labisina fiha ahqaban, Allah ce za a zauna a cikin wuta ahqaban, zamanuka babu iyaka. Hukuban shine zamanuka, ko da abun zai ɗauke ni zamani mai tsawo wajen neman wannan Majma'ul Baharaini, to na shirya ma wannan tafiyar. Ina fata an gane, na shirya mata. Au amdiya hukuban, na shirya ma wannan tafiyar. Falamma balagha majma'a bainihima, yayin da suka je da yaron majma'a bainihima, inda mahaɗan tekun suke, suka riski wajen, shikenan sai Annabi Musa ya ce ma yaron, atina ai falamma balaga majma'a bainihima ko? Yes, yayin da suka isa inda suke neman, inda waɗannan mahaɗan kogin guda biyun suke, nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu. Wato guzurin da Annabi Musan ya soya kifi ne mai kyau haka, irin manya-manyan kifayen nan. To ya soya shi, yana daga cikin abin da suka yi guzuri na abinci da za su riƙa ci. Ina fata an gane ko? Da suka zo daidai wannan wajen, dama Allah ya yi wa Annabi Musa ishara, ya zai ya gane wannan wajen in ya zo, tunda ruwa ne, kogi ne a haɗe haka. To amma a daidai ina ne, daidai waje ina ne haka za su yi locating ɗin wannan wajen, shine ba a sani ba. To sai Allah ya nuna masa in suka zo wannan wajen, wannan kifin da suka yi guzurinsa aka soya, ku duba an soya shi, ya sha kayan yaji, ya sha haɗi, ya sha magi, ya sha gishiri, ga yaji an barbaɗa. Amma Allah da ikonsa, Allah ya ce kifin nan ran shi zai dawo. Ruwa wajen irin ɗan yanda teku ke waves haka, yanda teku ke bugawa haka, ruwan tekun idan ya taɓa kifin, ya samu contact da kifin, rai zai dawo wa kifin, rai zai dawo masa. Kuma inda rai ya dawo, kifin zai silale maza maza ya irin tsallan ne ya fada wajen. To nan ne inda za a zai tarar da wannan bawan. To kun ga Annabi Musa shine mai gida, yaron shi yana riƙe da kifin. To da suka zo daidai wannan wajen, to sai irin teku ya fantsama haka, sai waɗansu na ɗigo ruwa haka, sai ya jika kifin, sai kifin hairan shi ya dawo. Ku duba fa, nan ma Allah yana so ya nuna shi mai iko na ya tada matacce. Abu ya soyu ma malam, wataƙila ma an ci fa. Sun yi ta ci, sun yi ta ci, sun yi ta ci, sun yi ta ci duka. He ga kifi yana kallo fashi, yaron yana kallo lokacin da rai ya dawo kifin ya fara irin wutsil-wutsil ɗin nan har ya tsalle ya fada. Amma mamaki ya kashe shi kawai, ya kasa magana. Ka san wani abun mamaki ma in ka gan shi sai kaga ka kasa magana kawai. Har ya kasa magana, bakin ya riƙe. Dama nan ne Annabi Musa ya ce masa in ya gani ya gaya masa, amma bakin ya riƙe. Nasiya hutahuma, sai suka mance da wannan kifin nasu. Fattakhadha sabilahu, kifi kan da rai ya dawo masa, dama yana teku, daga kaskon mai ya dawo teku, ai an dawo gida. Yawa, sai ya yi tsalle kawai ya fada gida. Fattakhadha sabilahu fil bahari saraban, Sai ya kama hanyar shi cikin teku, kai ya yi tsundum ya fada. Amma saraban ya bar alama, ya bar alama cikin tekun, kamar mutum ya tafi alaka, ko wani ɗan kamar tana ya tafi alaka haka, in ya tafi ya tafi, in ka zo za ka ga zanen da ya bi alakan. To sai Allah ya bar wannan zanen inda kifin ya bi, sai ruwan ya ɗan daskare, sai ya nuna alama, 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 gashi nan bai watse ba. Allah don ya nuna musu. Falamma jawaza, yanzu kaga sun zo daidai inda Allah ya ce su zo, sun zo daidai inda da Allah ya ce su zo, amma ba su ankara ba, ba su yi kuma complain cewa sun yi doguwar tafiya sun gaji ba. Falamma jawaza, yayin da suka wuce wannan iyakar da Allah ya iyakance musu, ƙala li fatahu, sai Annabi Musa sai ya waiga ya ce ma yaronsa khadimin nan nasa Yusha ibn Nun, ya ce masa kai atina gada'ana, kawo mana abincinmu, kawo mana guzurinmu, laqad laqina min safarina hadha nasaban, gaskiya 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 mun gamu da wahala, mun gamu da wahala da gajiya a wannan tafiyan namu, akwai gajiya akwai wahala. So distance ɗin da suka keta suka zo inda Allah ya iyakance musu ba su yi complain ba, amma yanzu da aka keta iyakan Allah dole a shiga me? Wahala, dole a shiga wahala. Wahalar nan da ya fara nuna cewa sun shiga damuwa, akwai wahala, akwai gajiya, to sun keta boundary ya inda Allah ya iyakance musu kenan, shi yasa ya fara complain. Kuma wajen ɗan kaɗan ne ma suka wuce, amma duk doguwar tafiyar nan ba a yi complain ba, da yake tana cikin within inda Allah ya halatta musu, yana within the boundary na Allah. Ina fata an gane ko? To wannan yana nuna cewa in dai kana walwala a iya inda Allah ya iyakance maka ba za ka gaji ba. Ran da kaga ka gaji, kana wahala, ka fita suranka, ka fita hayacinka, ka fita kamanninka, to ka duba akwai inda kake taɓa Allah, akwai inda ka keta iyakan Allah. Dole ka yi complain, dole ka yi complain. Ina fata an gane ko? To ƙala sai wannan yaron nasa, khadimin nan nasa, ya ce masa a'a, akar makalla ranka daɗe, ai a ra'aita iz awaina ila sakhrati, ka tuna inda muka ɗan huta nan muka yada zangon nan jikin wani dutse, as-sakhrati dutse. Ka sa a cikin teku ana iya samun me wani gudan island haka, island tsakiyar tekun, sai a samu wani ɗan dutse ko ciyawa haka ko wani ɗan tsibiri haka. To ce inda muka yada zango muka hutan nan, ko ma muka kwana ma, ai fa inni nasitul huta, a wannan wajen ne inni nasitul huta, wallahi na manta in baka labarin kifin nan fa, na manta. Wa ma ansanihu, kuma ba wani ba ne ya mantar da ni in tuna maka an azkurahu illa shaitani, face shaitan. Ai kaji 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 kaji, kifi fa ran shi ya dawo, ya dawo da ransa, ya tashi ya yi ta tsilla-tsillan shi a nan inda muke zaune nan ne tsalle ya faɗa ruwa. Shaiɗan ne kawai ya mantar da ni ma in gaya maka. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban, ya kama hanyar shi kawai cikin teku yana tafiya, ni kuma mamaki ya kashe ni ma na kasa in yi magana. Shaiɗan ne ma ya mantar da ni. Ina fata an gane ko? Inda za su je ɗin nan, ina ne za su je? Neman me? Neman ilimi. Neman ilimi. Kuma Allah ne ya me? Ya umurce su. Shin neman ilimi alheri ne ko sharri ne? To kaga da yake alheri ne sai shaidan ya mantar da su. Ba sa, shaidan baya son ka da duk wani alheri. Shaidan baya son ka da alheri. Da kayan ka fom za ka shiga makaranta, za ka ɗan fara zuwa, sai ka ga kawai shaidan yana kawo maka obstacles haka, waɗansu tarnaƙi kawai. Sai ka ga yau ka je gobe ka fasa, yau ka je gobe ka fasa, ka ce ka yi differing.
In Allah yadda aka rama kalla za a gan mu mun bullo kaza kaza, wani dan abu ne ya bullo mana, wata yar harka, amma za mu gama ta kaza kaza. Daga nan an gudu, ba za ka gan shi ba sai shekara 5. Wanda duk ya shiga da su sun gama kenan, har sun gama shi yana nan. Wancan abun bai samu ba, shi ma ilimin bai samu ba. Ana nan awanun bai na zalika kawai, tsakani kawai, can bai samu ba, nan bai samu ba. To da yake neman ilimi na musulunci na sanin Allah abu ne na alheri, to shaiɗan sai ya zo ya fafata da kai. Duk inda alheri yake sai shaiɗan ya yi ƙoƙari ya mantar da kai. Fakazalika atarka ayatuna fanasitaha. Allah ne zai mantar da kai? Shaiɗan ne. Fanasitaha, mance da su. Ina fata an gane ko? Yace wa ma ansanihu, babu wanda ya mantar da ni su, illa shaitanu, face shaiɗan ne, an azkurahu, ya hana ni untuna, ya hana ni untuna. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaban. Qala, sai Annabi Musa ya ce masa, a'a, ai zalika ma kunna nabghi, ai dama nan din ne muke nema, inda kifin nan yayi rai har ya fada nan din muke nema ai. Fartadda, sai suka yuton, sai suka juya baya. Kaga daga ridda ne ai. Ridda kana cikin musulunci, kana tafiya kana tafiya, sai kai yuton ka fasa tafiyan musulunci, ko ba haka ba? Sai a ce wane yayi me? Ridda. Kana cikin tafiya akan imani sai kai ridda, ka janye ka bari. To su ma suna cikin tafiya, fartadda, sai suka dawo, suka dawo, suka yuton ala atharihima, amma sai suka yi ta bin alamun inda da suka bi, athar diddigensu, diddigensu. Ana cewa idan jirgin ruwa ya keta ruwa haka yana tafiya haka, to za ka ga zai bar layi ruwan haka, za ka ga yana ɗan akwai alama a kafin ya haɗe ya yi shiru ya dawo normal, za a dai ga alaman in ba wani lokaci ba ne mai tsawo inda da ya bi nan ɗin. To irin nan ɗin suka yi ta bi, ya ga inda da suka bi ɗin, inda ruwan bai gama haɗewa, domin teku ya shafe ko ina, kana hangan kamar sama da ƙasa ma sun haɗe. In kana cikin teku ba za ka gane cewa ta nan direction ɗin inda da muka zauna ɗin ba, ko ta nan ne ko ta nan ne, ko ina teku ya haɗe kawai. To amma sai suka yi ta bin inda da suka keta ɗin da alamun ruwan bai gama haɗewa ba, ya ɗan baje haka, ya ɗan yi zane haka. To shine atharihima, inda suka biyo ɗin. Ƙasasan, ku duba, suna bin ƙasa inda ruwan ya datse, inda ruwan ya ɗan daddare, shine ƙasasan. Daga na aka samo ƙissa. Ka san ai ƙissa kana bin episode ɗin ne yanda abun ya zo a in chain, shine ƙissa, ƙissoshi. Daga na aka samu miƙas, shine almakashi, domin almakashi yana yanka abu ne, abu na a wani measurement yake yankawa, ya yanka abu yadi yadi, ya yanka nan yadi yadi, kissa kissoshi abin nan. To su kuma ta inda suka bi ɗin suna bin alaman inda kogin ya ɗan dare haka sakamakon wucewan jirgin kafin ya gama haɗewa. Suna zuwa wajen, suka gane wajen, yaro ya ce ga wajen nan, shikenan. Fawajada abdan, sai suka samu wani bawa. Mu duba wancan yaron Annabi Musa, Yusha ibn Nun, yanda ya nuna menene, yanda ya nuna ladabi ga Allah, ladabi ga Allah. Asalin waye mai mantar da mutum? Allah ne. Wa nablukum bil khairi wa sharri fitnatan wa ilaina turja'un. Ace duk abin da ya faru abin, amma baya daga cikin ladabi ka riƙa sada sharri ga Allah, ka riƙa sada sharri ga Allah. Amma Allah ya ce da sharri da alkhairi ne duk ni nike jarraban ku da su. An wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da kaddara na alkhairi da sharri duka daga Allah ne. To amma yana daga ladabi, shi yasa mutum musulmi zaka ga bai da lafiya, ce me ya same ka, ya jikinka, yana fama da raɗaɗi, sai ya ce alhamdulillah, yana nuna yana gode wa Allah. An yi ruwa, gida ya rushe, Ya kwaye kwano, gonaki sun yi ambaliya. Idan aka tambayi musulmi, kai, mun ji ashe abun da ya faru kenan, ya ce alhamdulillah, ruwa ya yi gyara, ruwa ya yi gyara. Za ka ce Allah ya rusa mun gida. Wallahi Allah ya rusa mun gida, Allah ya kwaye mun kwanon gidana jiya, Allah ya tafiyar da gonakina, ya share mun gonaki. A'a, shi musulmi yana ganin irin wannan ba ladabi ba ne. Shi yasa ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, alhamdulillahi ruwa ya yi menene, ya yi gyara. To yanzu da yake mantar da kai alkhairi, sai ya yi referring ɗin wannan mantarwa zuwa ga shaiɗan. Bai ce Allah ya mantar da ni ba, sai ya ce wa ma ansanihu illa shaiɗan, shaiɗan ne ya mantar da ni. Mu duba Annabi Ibrahim lokacin da ya addu'a ya ce ba zai bauta wa kowa ba sai Allah alladhi khalaqani thumma yahdini, ko ba haka ba? Wa idha maridtu fa huwa yushfini, wa idha alladhi huwa yahdini yut'imuni wa yasqini. Amma he ya ce wa idha maridtu, idan ni na yi rashin lafiya. Amma can Allah ya ce wanda yake shiryar da ni idan na ɓata, shi yake shiryar da ni, wanda yake ciyar da ni, wanda yake shayar da ni. Bai ce wanda in ya sa mun ciwo kuma ya warkar da ni ba, sai ya ce wanda in na yi ciwo sai ya warkar da ni. Bai yi referring ciwon zuwa ga Allah ba, sai ya danganta abun. Amma sauran duka, wanda yake shiryar da ni idan na ɓata, wanda yake warkar da ni idan na yi rashin lafiya, wanda yake ciyar da ni. Bai ce wanda in ya sa mun cuta shi ke yaye mun ba, a ce wa idza marid. To duka yana daga cikin ladabin magana. Ya ce da suka je wajen fawajada abdan, Allah ce sai Annabi Musa da yaran shi Yusha ibn Nun sai suka samu abdan, wani bawa na, wani bawa min ibadina, daga bayina, wani bawa daga cikin bayina, in ji Allah. Wannan kusan malamai sun yi ta saɓani, shin Khidir annabi ne? Ya dace a ce masa annabi Khidir? Shi annabi ne ko kuma wani bawa ne na Allah kawai? Malamai suka rabu, waɗansu suna ce annabi ne, waɗansu suka ce based on wannan ayan da Allah sai ce fawajada nabiyan min anbiya'ina ko fawajada rasulan min rusulina, amma ya ce fawajada abdan min ibadina, wani bawa ne na Allah kawai wanda Allah ya ɓoye shi ya bashi ilimi kawai, ya bashi ilimi. Atainahu rahmatan, Allah ya ce mun bashi wata irin rahama min indina, daga gare mu. To mutum ne mai tausayi, yana da rahama. Sannan ana iya cewa ilimi ma rahama ne na Allah, wanda Allah yana so ya masa rahama sai ya bashi mai ilimin sanin halal da haram, haram da halal. Wa'allamnahu, ba wannan kuma mun sanar da shi min ladunna, daga gare mu, ilman, wani irin ilimi daga gare mu ne muka sanar da shi. Waɗansu suna cewa Allah ne ya installing masa ilimin, ya ba shi ilimin, ya sanya mai ilimin a zuciyansa. Duk da cewa kai ma in ka nemo ilimi ka ba a ce ka Allah ya ba ma wane ilimi sani. To amma malamai anan sai suka raba ilimi guda biyu, suka ce akwai ilmun muktasab, ilimin da kake fafatawa ka yi wahala ka samo shi, ka yi frog jump, ka yi kneel down, ka sha bulala, ka yi wahala wajen karatu da cin jarabawa da maimaita da spill over da carry over, ka yi ta fama da ƙyar, ka sha wahala gun lecturori, ka sha wahala gun supervisors ma malam da suke supervising ɗin project ɗinka, ka sha wahala gun wani ta da kai, ai ta wahala. To ana ce ilmun muktasab, ilimin da menene Ƙoƙarinka ne ya baka shi. Akwai ilmun ladunni, ilimi da shi daga wajen Allah ne kawai Allah yake jefawa bawa irin wannan ilimin. Kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaga Annabi ai baya iya rubutu, bai iya karatu, amma kaga Allah yana turo mala'ika ne yana masa menene? Eh? Yana sanya masa ilimin a zuciyarsa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayani ayan nan da muka karanta, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ya Muhammad, za mu taro maka ƙur'anin gaba ɗaya, mu tattaro shi, mu sanya maka shi a zuciyanka. Summa inna alaina bayanahu, sannan sanin bayanin ƙur'anin da tafsirinsa da fassararsa duka za mu nuna maka daga baya, duka ba za mu nuna maka. Shi yasa Annabi ba wanda ya zo ya koya masa, hey, through revelation na Jibrilu yake saukar masa. Shi yasa da akwai wanda yake koya manzo Allah Qur'ani ko inda Annabi yake zuwa ɗaukan karatu, da mushrikai sun tuhume shi cewa wancan ne ke koya masa abubuwan da yake yi. Duk da cewa ba wanda ya koya masa, amma suna cewa lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Suna ce Annabi ne, wani ne yake zuwa ya koya Annabi. Ta ce ku duba Qur'anin Larabci ne, amma wanda suke tuhuma yake koya Annabin fa shi ba Balarabe ba ne kuma. Amma ya koya masa wai Larabcin da kuma ya fi ƙarfin su Laraban su kawo shi. Inda gaske ne, ta ya za a yi haka? Ta ya za a yi haka? To a taƙaice suka samu wani bawa da muka bashi rahamar mu, inji Allah. Muka bashi wani ilimi daga gare mu, inji Allah. Ilmun ladunni. Na'am.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Na'am. To yanzu an zo makaranta. Sabon ɗalibi ya iso, ya tarar da me? Malami. Ga Khidir yanzu malami, ga Annabi Musa kuma ɗalibi. Daga nan an daina maganan yaron nan. Yaron nan yanzu Annabi Musa da Khidir kawai, Annabi Musa da Khidir. An daina maganan yaron nan, khadimin Annabi Musa. Tunda dai ya je ya nuna ga inda kifi yake, shikenan. Nashi kissan yanzu ta tsaya a nan. Ta yanzu ga malami. Ƙala lahu Musa, sai Annabi Musa ɗalibi kenan, sai ya ce ma malaminsa, hal attabi'uka akramaka Allah, shin zan iya enrolling cikin wannan makarantar taka? Yanzu yana so ya sanya ake enrolling, ya ake shiga cikin makaranta. Shin akramaka Allah, kana gani shin zaka bani dama umbika a matsayinka na malamina mai karantar da ni in shiga wannan makarantar taka? Ala an tu'allimani, akan sharaɗin ka koya mun ilimin da Allah ya sanar da kai, amma rushdan, ilimi na shiriya. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, ilimi na shiriya wanda zai shiryar da ni nake so. Duniya na ta yi kyau, kiyama ta ta yi menene? Ta yi kyau. Ba ilimin da zan samu duniya kawai babu lahira a ciki ba, a'a, ilimi na shiriya nake so, ilimi na shiriya. Shi yasa duk wanda ya rayu ya nemi wani ilimi kawai wai na cin abinci, banda ilimin shiriya, Ya zai shiryu ya bi tafarkin Allah, ya zai shiryu, ya zai yi kaza akan shiriya, ya bi shiriyar Allah ya tsira har gobe kiyama. To wannan da sauran shi. Idan mutum ya rayu bai nemi ilimin shiriya ba, akwai matsala. Halal da haram baka sani ba, ilimin kasuwanci baka sani ba, yanda ake karanta Qur'ani baka sani ba, me Allah ke nema daga gare ka baka sani ba, ya ake sallah baka sani ba, ya ake kaza, komai na addini nan baka sani ba, sai ilimin cin abinci, sai ilimin neman abinci, ilimin cin abinci, ilimin sana'a, ilimin kasuwanci. Mutum daga nan sai ya ga maka wani layi a China inda ake harka, sai ya gaya maka irin kayan da za ka sayo, waya kawai za a sayo masa, za a buga masa. To muna nan China fa, Zinchao, waje kaza kaza, me ka gane yake ci a nan Najeriya? Ce a kan ku sayo kaza, ku sayo kaza kaza, shine mai ci a yanzu. Zai iya komai, ya alamuna zahiran min hayatid duniya, duk wani abun duniya an sani yanda kobo da sisi da taro za su shiga. Amma wahum anil akhirati hum gafilun, abinda ya shafi lahiransu yanda za ta yi kyau ba su sani ba, in ji Allah. To kaga irin ilimin da ya nema, ilimin shari'a, shari'an Allah, sanin dokokin Allah, ilimin shari'a. To kaga yanzu ya nemi kenan zai iya samu yayi enrolling akan wannan ɓangaren. Maybe ilmumukan suna da yawa da ya sani, amma shi na shari'a yake so, ilimin shari'a. Yanda za ka shiga university ka samu department department da wato, amma shi na shari'a yake so. Ƙala, sai shi mai makaranta kenan, malami, babban malami mai koyarwa Khidir, ya ce, "E, innaka lan tastatiya ma'iya sabaran." Ya ce, "E, amma fa ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba, ba za ka iya taɓa haƙuri da ni ba." Saboda shi ilimin Annabi Musa alaihi salam ilimi ne muktasab, ilimi ne da ya sani open one. Shi kuma ilimi sa ilmun ladunni, ilimi ne wanda ya zo masa daga Allah. Ya san ilmul baɗin, ilimi na ɓoye, abinda ya ɓuyan ma Annabi Musa. Shi Annabi Musa ilimi ne na zahiri ya sani, na zahiri ya sani. Abinda zai ga Annabi Khidir yana yi shi a zahiri yadda Allah ya nuna mai barna ne, shi kuma a yanda abun yake a can a fassaran shi, in ya fassara masa ba barna ba ne. Da wanda ya san ilmul zahir da wanda ya san ilmul baɗin ba za a daidaita ba, ba za a daidaita ba. Annabi Musa ilmul zahir din Allah ne ya bashi, shi ma Annabi Khidir din ilmul ladunni din Allah ne ya menene ya bashi. To bambancin irin ilimin da suke da shi din, yana ganin Annabi Musa ba zai iya ba, ba zai iya haƙuri da shi ba, ba zai iya haƙuri da shi ba. Kuma ka san Annabi Musa yana da zuciya haka, yana da zuciya, ina fata an gane. Ka san ya taɓa naushe wani Baƙibɗe da ya shiga gari, sai ya samu waɗansu mutane guda biyu mazaje suna faɗa. Fastaghathahu alladhi a min qaumi ala alladhi min aduwihi, ko yawa, wanda yake ɓangaren Annabi Musan, Banu Isra'il, yana bugawa da wanda yake Baƙibɗe ne, 'yan ɓangaren Fir'auna. Sai ɗan ɓangaren ƙabilan Annabi Musa ya nemi taimakon Annabi Musa akan wancan wanda yake ɗan ƙabilan Fir'auna. Fawakazahu Musa faqada alaihi. Musa ya kai mai wani irin naushi ma malam, sai ya gama da shi, ya kashe shi, ya kashe shi. Yana da wannan. Sai ya ce, "Innaka lan tastati'a ma iya sabaran." Kaga malami ya fara nuna masa ga condition, sharuɗan shigan makarantan shi, sai da haƙuri, sai da haƙuri. Kuma duk neman ilimi haka yake. Za ka sha zabga, za ka sha bulala, za ka sha kneel down, za ka sha tsallen kwaɗo, za ka sha menene, abubuwa da ya ga suna wanda ake a makaranta na ladabtarwa. Kuma kaga Annabi Musa ya zo da girmansa fa, da girmansa. Gara waɗannan da ake ɗan sawa ɗin, kaga a firamare yara ne ai, ko ya taso ma za ka mai da shi, saboda ƙananan yara ne.
Maka ga abin da kake applying a nan secondary school, a yara primary, ai ba za ka yi applying ɗin shi a university ba. Ba za ka yi applying ɗin shi a university ba. Cikin university masu zuwa su yi digiri, akwai wani soja a ciki, akwai ɗan sanda a ciki, yawa tuɓewa ya yi. Akwai wani shi ma ɗan abin nan ne da ƙyar ya tuba daga barin ta'asa, aka samu mai admission. Duk za ka ga mutane ne wanda suna da shekaru. Wani kace za ka sa shi wani ɗan gwale-gwalen ba zai ma yiwu ba, a ce is higher institution, higher higher, su sun ɗan tsallake wajen. Sai dai a yi ta ba mutum kawai carry over, shine ɗan abun nan ɗin kawai inda za ka wuce. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To ya ce innaka lan tastati'a ma'iya sabaran. Ya ce dalilin da ya sa na ce ba za ka iya haƙuri da ni ba, saboda ba za wa kaifa tasbiru, ta ya za a yi ka yi haƙuri alama lam tuhid bihi khubran, akan abin da kai baka taɓa jin labarinsa ba, ba taɓa ganin shi ba, baka taɓa jin shi ba. Duk za ka gan shi a wajena. Abin da baka taɓa gani ba, baka taɓa jin shi ba, baka taɓa jin labarin shi ba, duk za ka gani. Wani abun in na yi shi kai a wajen ka ɓarna ne. Annaba za su ga ɓarna an saba Allah su yi shiru? Ba za su haƙura ba, ba za su haƙura akan ɓarna ba, sai sun yi magana duk yadda aka buga. Ya ce to za ka riƙa karo da irin waɗannan a karatuna da kai da makarantata. Ya ka gani? Ƙala sai Annabi Musa ce satajiduni in sha Allahu wala taqulanna li shay'in kenan inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kun san mu yi a can ko tarbiyyar da Allah, kada ka yadda ka ce ma wani abu za ka yi shi baka ce insha Allah. Kaga yayi, wato in ka ce insha Allahu nan, ko da ka yi Allah ba zai kama ka da laifi ba. Saboda haka shi yasa za ka ga wani ko kun yi alkawari, in ya san ba zai cika ma ba ya riƙa insha Allahu, insha Allah. Ya ce a'a fa, kada irin insha Allahu nan ne ka san ba za ka yi ba, ka zo abin nan. Sai Annabi Musa ce kala ce satajiduni, za ka same ni insha Allah, amma in Allah fa ya yadda, sabiran mai yawan haƙuri, kuma wala a'asi laka amran, ko ba zan taɓa saba maka wani umurni ko al'amari in ka yi shi ba. Da ka bani umurni, duk wani umurni da ka bani ba zan saba maka ba. Ka yadda eh, ka yadda eh. Kaga yayi filling form an cika, yayi signing kenan. Sai ya ce masa ka yadda eh. Kala ya ce to fa initta ba'atani, in ka bi ni yayin da nike karantar da kai, duk abin da ka ga na yi ko na faɗa, fala tas'alni, kada ka yadda kai katsalandan ka tambaye ni me yasa kai kaza, why, me yasa kai kaza, me yasa kace kaza. Kada ka kuskura ka tambaye ni an shay'in, game da duk wani abun da ka ga na yi ko na faɗa, kada ka yadda ka tambaye ni hatta uhditha laka minhu zikra, sai ni da kaina na faɗa maka, sai lokacin da ni da kaina na faɗa maka. Amma ba na so ka riƙa interfering, kana datse ni, kana shishigi, ba na so ka daina interrupting, kana interfering sam. Duk abin da ka ga na yi, duk yanda ya baka mamaki, ka bar ni sai ni na gaya maka da kaina. Ka yadda? Ya ce ya yadda. Ka yadda? Ya ce yadda. Ya ce mu shiga aji.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Na'am, fantalaka sai suka kama hanya. Wannan neman ilimi ne na practical, suka fita, practical ne, za a yi shi a aikace. Sai suka fita suna tafiya a gaba, a kan gaban wannan tekun, Majma'ul Bahrain din, suna tafiya a kan gaba.
Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai can sai suka hangi jirgin ruwa yana zuwa. Suka tsaya a tashan jirgin ruwa. Su masu jirgin ruwan suna ganin Annabi Khidir sai suka gane shi. In ka je cikin Sahihul Bukhari, sun gane shi saboda sun saba menene a harka a kan tekun, jigilan kaya da tsallakar da mutane, kullum route ɗinsu ne, hanyarsu ne. Suna ganin Annabi Khidir ɗin in suna wuce, sun san shi. Suna ganin suka ce, "Ah, ga akramakallahu, ga akramakallahu." Sai suka tsaya. Shi kuma ga bako tare da shi. Sai, "Akramakallah, bismillah, akramakallah." Suka samu su wajen zama, girmamawa, saboda sun san shi malami ne, bawan Allah ne, sun sha haɗuwa da shi, idon sani ne a gare su. Saboda haka ko sisin malam ba su karɓa ba, ko sisin malam. Ko ba malamin ka zai hau mota ka karɓi kuɗi? Duk da ana fama da cashless ne da za a karɓa. Da ce, "Akramakallah, ka rabi, ka rabi, mun yafe rabin." Amma shi wannan gaba ɗaya ne. Ina fata an gane, sun san shi. To kaga ai dole bakon shi ma, abokin tafiyan shi ma ya ci menene? Albarkaci. Suka zauna lami lafiya. To suna cikin tekun, sun kusan zuwa inda za su sauka. Hatta idza rakiba fi safinati, har suka hau wannan jirgin ruwan, kharaqaha, sai Annabi Musa ya ga Khidir, Annabi Khidir sai ya ja wani katako da yake planki planki ne ake har haɗawa a buga, sai ya kama wani katako haka, sai ya ja shi ya ɓalla shi mai tsawo irin wani planki ma malam, ya ɓalla shi kawai, sai ya bar wajen a buɗe yanda ruwa ma zai iya shiga ciki. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, "Akramakallah, akharaktaha, yanzu bayan Allah nan su ɗauke mu kyauta da darajawa da mutuntawa da kimantawa, ko sisi ba su karɓa ba da martabawa, amma akramakallah kai ka zo ka ɓalle musu wannan planking, ka huda jirgin kenan, wato ruwa ya shiga, litughrika ahlaha, ka halakar da sauran jama'an da ke ciki kenan, da su waɗannan bayan Allah masu jirgi. A laqad ji'ta shay'an imran, gaskiya ka zo da wani abun kyama. Gaskiya wannan aikinka abun kyama ne, mummunan aiki ne, akramaka, mummunan aiki ne, mummunan aiki ne. Kun ga an fara samun clash na knowledge ko? Shi wannan ya san dalili, shi kuma wannan a zahiri barna ne, shi kuma annabin Allah ne. Dama annabin Allah bai ganin barna, an yi zalunci, an yi abun nan, ya yi shiru. Duk mai da'awa, duk mai faɗin gaskiya. Ina fata an gane ko? To kun ga ɗalibi dai ya fara saba ƙa'idojin makaranta, ko ba haka ba? Ƙala, sai malamin nasa ya ce, Khidir alaihi salam ya ce, "Alam aqul, dama can ban faɗa ba?" Kaga bai ce alam aqul laka ba. Dama ya ce ashe da can ban faɗa ba, ban ce ba, in general kenan, dokan makarantar ne. Innaka, kai ɗin nan, lan tastati ma iya sabaran, ba za ka taɓa iya haƙuri da ni ba. Dama ban faɗa ba, na faɗa a baya. Kala, sai Annabi Isa ya ce, Annabi Musa alaihi salam ya ce, "Eh, akramakallah, akramakallah, la tu'akhizni, da Allah a yafe mu, eh, kar a zarge ni, kar a zarge ni, amun uzuri, bima nasitu, sakamakon mantuwa." Ka san ɗalibi na mantuwa, akramakallah. Eh, dokoki in sun yawa wani sa'i he ka manta wani. Na manta, na manta. Kuma ai ko Allah ma ya ce ai rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To la tu'akhizni bima nasitu. Akramakallah, kar a zarge ni, kar kai blaming ɗina bisa abinda akan abinda na yi bisa menene, bisa mantuwa. Wala turhiqni min amri usran. Akramakallah, kuma kar ka tsananta al'amari a kaina, kar ka tsananta mun sakamakon wannan abin da na yi. Wataƙila punishment mai tsanani ya biyo baya. Akramakallah, a sassauta, a yi haƙuri, a yafe, a mun uzuri, kuskure ne, mantuwa ne, a mance, akramakallah. Kar a tsananta abun, kar a ɗauke shi wani iri. Ina fata an gane, kar ka tsananta mun. To kaga malami, kyan malami ya zama to mai me?
Mai haƙuri da yafiya da afuwa da karɓan uzuri a wajen me? Wajen abun nan. Shi kuma ɗalibi ya ce, ah, ya zan akar makala, ya zan ga ɓarna ƙarara un yi shiru? Shi ko bai ja ba. Akar makala, na manta, a yi haƙuri. Mantuwa ce, ba abin da ba ta sawa. To yanzu an shiga darasi na farko. An shiga darasi na farko. Shine akan wannan jirgin ruwan. Insha Allah lokaci yayi, in Allah ya raya mu gobe. Darussa uku, topics uku kawai aka yi. Annabi Musa fa ya kasa haƙuri, aka sallame shi daga makarantar. Kuma shi ya ce in na yi a sallame ni, shi kuma malami ya cika mai alkawari. In na yi a sallame ni. Ba malamin ba ne ya ce zan kore ka in kai, shi da kanshi ya faɗa. To za mu ji darussa na biyun gobe in Allah ya kai mu. Da na ukun, da na biyun, da na ukun, da kuma yanda aka sallame shi ɗin, aka zo aka masa sharhi kuma daga baya. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya nuna mana goben lami lafiya. So lokacin namu har ya tafi, za mu karanta tambayoyi. Yau muna da tambaya guda huɗu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka malam da alkhairi, Allahumma amin. Jiya jiya malam ya ce matar mutum a duniya ita ce a aljanna. Kai, mun wuce hurul ini ɗin nan. Wai mai tambaya ɗin nan? To jiya jiya na faɗa. To in haƙuri yake ta yi da ita fa saboda dalilai, ita kuma matar da aka sake, waye mijinta aljanna? Allah ya sa aljannan firdausi ta zamanto makomanmu duka, Allahumma amin, summa amin. Wa jazakallahu khairan. To akramakallahu, babu shakka hadisai sun tabbatar matar mutum in ta mutu, to a hannun namiji na ƙarshe, mu ɗauka ta yi aure, auren ya mutu, ta auri wani na biyu ya sake ta, ta auri wani na uku ya sake ta, ta auri wani na huɗu misali, sai ta mutu a hannun na huɗun. Sai Allah ya ƙaddara mata shiga aljanna, shi ma Allah ya ƙaddara masa shiga aljanna. To za ta zamanto matan na huɗun ne, domin daga kanshi bata sake yin me ba, bata sake yin aure ba. Saboda haka ba na farko ba ne, ba na biyu ba ne, ba na mijin ƙarshe da ta mutu a hannun shi. In kuma ya yi ta haƙuri da ita, yana da lada. Dama aure haƙuri ne ai. In aka ce ka gani kaman baka, ka ji kaman baka ji ba. Dama auren haƙuri ne ai ke riƙe shi. Haƙuri ne ke riƙe shi. In an ce haƙuri ba zai riƙe aure ba, ai ka riƙe aure kenan har nan gaba ka zauna kai kaɗai. Haƙuri ake yi malam, haƙuri ake yi. Ta ya aka yi muka girma muka samu iyayenmu tare, ga sunan shekarunsu 70 70? Nufinka ba a samun grudges? Ba a samun faɗace-faɗace? Ana samu. Haƙuri ne. Yanzu wani za ka ga wani yana wucewa a nan ka ce, "Salamu alaikum wa rahmatullahi," ku gaisa, "Ah, wani kwana biyu, ina gajiya, lafiya kalau. Ya iyali?" Ce, "Wallahi sumul, lafiya kalau." Wataƙila inda yake nan bata karya mai, bata dafa mai abun kari ba, jina-jina aka yi, aka fito. Amma me zai ce? Lafiya kalau, sumul wallahi. Ko sai ya tsaya ga maka, "Kai wallahi ƙyale ta. Wallahi tallahi inda nake nan ma ban karya ba, ban karya ba. Ai ni ina tare da jidali, ina tare da kaza." Wallahi ran da ta fita ka kawo wata, he kaga ita kuma wancan akwai abin da ya rage ta da wancan, kuma ita tana da wannan quality din. Dole haƙuri ake yi. Kai ma idan aka kalle ka, abubuwan da ake haƙura da kai, Allah ne ya san yawansu ma. Allah ne ya san yawansu. To wannan shine. Kun ga shi yasa matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗayansu aka ce ummahatul mu'minina ne. Kaga aka haramta ma wani ya aure su, musamman na Aisha. Manzon Allah ya rasu tana da 17 years old. She was 17 years old. Kaga ai da za a yi roshin sahabai su aure ta, saboda ƙarama ce, ga ilimi, ga basira.
Amma aka ce gaba ɗayansu yanda ba za ka auri mahaifiyarka da ta haife ka ba, haka Allah ce wa umma wa umma menene? Wa azwajuhu ummahatuhum. Aka ce matan manzon Allah matayensa gaba ɗaya iyayenmu ne, iyayenmu mata. Saboda irin wannan ɗin kar wani ya aure ta ta zo kuma ta je aljanna ba tare da manzon Allah za ta zauna ba. Domin Allah ya ba su zaɓi lokacin da suke ɗan matsawa annabi, ka san mata irin abubuwa, ana kawo ganima, ana kawo zakka, ya kamata irin su diamond su gold ɗin nan su ma a riƙa ba su suna sawa, suna haske, suna ƙyalle, a riƙa cewa matan irin zamaninmu da modern terminology first lady ko in kana shugaba a kira matanka me? First lady. In kana gwamna a kira matanka first lady. In kana shugaban ƙasa a kira matanka first lady. To annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na duk duniya, ya kamata matan shi su fi kowa sa kayan kyale-kyale. Suka ɗan riƙa irin wannan mitin ɗin fa. Sai Allah ce kai kira su ya Muhammad. Allah ce ya nisa annabi ko?
Kulli azwajika.
A'a, kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In duniya kuke so da kyale-kyale, ku yi ado, ku riƙa haskawa a ganku a ce matan manya, to ba da ni za a yi wannan ba. Allah ce kira su, ka ce in wannan suke so to su zo ka ba su, amma wasarrihunna sarahan jamila, ka sake su, ka rabu da su sake mai kyau, su je a je a bi ma duniya da ƙawarta. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Idan kuma Allah da manzansa kuka zaɓa da lahira ita ce aljanna, to Allah ya tanada muku lada mai girma a aljanna inda za ku yi adonku yanda kuke so a aljanna. Me kuke so, me kuka zaɓa? Suka ce mun zaɓi Allah da manzansa. To aka ce to babu gol daga yau, shuru shuru, babu gol, babu wani ado, babu kyale-kyale. To shine malaman fiqh suka samo a talaqu alkhiyar, talaqul sakin zaɓi. Zo wance, zo kin dame ni, ko zuwa Dubai ko aurenki ki zaɓa. Ta ce na zaɓi Dubai, zuwa Dubai ta saku. Ita ce a na zaɓi aure na, to shikenan ba maganan Dubai, a yi zaman aure. Ka sau sai su fitine kawai za su riƙa zuwa Dubai kasuwanci, abun da ya yawa sai ka bata wannan zaɓi. Allah ban ya mana muwafaka. Yawa na ansa dukkan tambayoyin guda biyu. Allah ubangi mana muwafaka. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum, Allah ya karɓa ibadanmu, Allahumma amin, kuma ya gafarta mana zunubanmu, amin. Malam, ga sadakan alkur'ani guda biyu na sadaukar ga iyayena, Allah ya ƙara musu imani da lafiya, a kuma ya yarda da mu, ko ya yarda da mu duka, Allahumma amin. Allah ya yi albarka, Allah biya buƙata, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Tambaya ta gaba tana ce assalamu alaikum rahmatullahi barkatu, Allah ya ƙara malam hikima, ya ji kan iyaye da rahama, Allahumma amin. Malam, dan Allah wai akwai annabi ɗaya da ya taɓa marin mala'ikan Allah? Shine Annabi Musa ɗin nan da muka yi maganan shi yanzu. Ina jin sai da idon shi ma ya fita. Kisar ta zo a hadisi ingantacce cikin Sahihul Bukhari. Ina fata an gane. A mala'ikan ya mare shi ko sai da ya rikide ya zamo mutum. Ina fata an gane. Amma tabbas ya mare shi. Shi ke nan malam, an amsa wannan tambayan, kar ka wuce nan, kar ka wuce nan. Ya mare shi, ya mare shi, shi kenan. Yawwa, ba zai ƙara maka komai a abin nan ba, zai rage ka da komai ba a sallanka. Kuma zamanin Annabi Musa ne, annabi ne, an yi zamani shi ya wuce ko? Ko kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kenan. Idan gasa aka baku kaje ka ci gasan, to ka zo ka nuna mun Abin nan musanya za a yi. Sai tambaya ta gaba a wannan ɗaya ce kuma ina son addu'a ga ‘yan uwa, Allah ya biya mun bukatun alheri da nake nema don Allah, kamar aure da kuma aiki. Yaushe kuma za a fara tahajjud a wannan masallacin? To Allah Ubangiji ya biya maka bukatunka na aure ɗin, Allah Ubangiji ya baka aiki, ya sanya albarka a ciki da auren da aikin duk in suka samu. Za a fara tahajjud yau ne a wannan masallacin, kuma ƙarfe 1 ake farawa a gama ƙarfe 3 na dare. Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya yi albarka. Abin da ya sauƙaƙa kenan. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ubangi ya datar da al'umman musulmi daren Lailatul Qadari. Allah ubangi ya cire mana kasala da lalaci a jiki. Allah ubangi ya ba mu ikon yin ayyukan da za mu samu yardan Allah, ya ba mu ikon yin ayyukan da za mu samu aljanna, ya ba mu yin ayyukan da za su haramta wa jikunanmu ga wutan jahannama. Allah ba mu ikon ayyukan da Allah zai yarda da mu, ya gamsu da mu, ya yi farin ciki da mu. Allah biya mana bukatunmu. Duk abin da wani musulmi zai roƙa na alkhairi a dararen goman ƙarshen nan da yininsu gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Duk wani sharri da musulmi zai roƙa, Allah ya kare shi daga gare shi, Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ba mu wannan ƙasan tamu mai albarka zaman lafiya. Allah ba mu kwanciyan hankali da ƙaruwan arziki da yalwan arziki. Shugabannin da Allah ya zaɓo mana daga sama har gwamnoni, Allah Ubangiji a wannan watan da waɗannan bakunanmu da muke azumi da su, muke zaune a ɗakin Allah a cikin wannan wata mai alfarma, Allah Ubangiji ya shirya mana su, Allah ya yi musu jagora, Allah kada ya basu da dabarun kansu, Allah Ubangiji ya nuna musu hanya ta farki madaidaici, Allah Ubangiji ya azurta su da mataimaka nagari. Ya Allah, mun roƙe ka bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, irin fitinu da musibu na garkuwa da jama'a da 'yan bindiga da kashe-kashe, ya Allah mun roƙe ka daga bayan wannan wata, ya Allah ka yaye mana su, Allah ka mai da su su zamanto tarihi da ahadith wanda za a faɗe su waɗansu shekaru daban. Allah, wanda suka rasa rayuka a wannan hanya ta farkin nan, Allah ka sanya su shahidai ne. Wanda suka rasa dukiyoyi, Allah ka bayar musu ninkin ba ninki, ka sanya taki na ya rabbal alamin. Su ma masu wannan ɓarnan da ta'asar, ya Allah su ma bayinka ne. Allah kada ka bar su su mutu a wannan halin. Allah kai mai yalwar rahama ne, kai mai jujjuya zukata ne, muqallibal qulubi ne. Allah ka jefa musu rahama a zukatansu, Allah ka jefa musu tausayi, ka jefa musu imani, ka dawo da su akan hanya, su yi sulhu da kai, su yi sulhu da iyayensu, su dawo cikin al'umma, su samu albarkan iyayensu. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.